Kuskure guda huɗu kar ka yadda ka yi shi a relationship ɗinka, a soyayyanka. Na farko, kar ka ɗauki zuciyanka gaba ɗaya ka ba mace. Idan ta yaudare ka, zai maka zafi. Kuskure ne. Mace bata iya handling soyayya ba. Zuciyan da ya ɗauki gaba ɗaya zuciyan shi ya ba mace, mace bata iya handling ba. Dalili me yasa? Saboda suna da rauni. Da zaran ta gane cewa kana son ta 100%, the next thing abin da za ta yi maka shine ko ta yaudare ka ko ta munana maka. You understand? Ana so mace kaɗan ne sai mace ta yi maka appreciating. Amma kar ka so ta da yawa. Kar ka so ta yi wuce 30%. You understand? Ta so ka ya kai 60%. Da zaran mace tana son ka fiye da yadda kake son ta, to za ta yi maka biyayya, za ta yi maka abin da kake so. Amma in kana son ta fiye da yadda take son ka, to ba za ta yi maka waƴannan abubuwan da zan ƙira maka ba. Ba ta maka biyayya ba, ba ta ji maganarka ba, ba ta bi tsarinka ba, ba ta bi dokanka ba. Kuskure ne. Kar ka yadda ka yi kuskuren ɗaukan zuciyanka gaba ɗaya ka ba mace. Ka ba ta 30% ko 35% ko 40% yayi, ya isa. Wannan na farko kenan. Na biyu shine kar ka yadda ka yi faɗa da abokinka akan mace. Kana soyayya da yarinya kawai sai ka ga wani namiji ɗan uwanka ya zo yana neman ta, kuma sai hankalinta ya koma gunta. A'a, ita ta ba shi dama. Idan bata ba shi dama ba, zai je gun ba. Gara ka ja baya ka kalle su, ka kama mutuncinka. Za ta fi girmama ka, sai ta fi mutunta ka da ka je ka yi faɗa da shi. Kana faɗa da shi, za ta gane cewa ka yi faɗa da shi ne saboda ya fi ka. Za ta koma tana son shi fiye da yadda take son ka. Gara ka haƙuri ka kama mutuncinka. You understand? Ka bar shi ya yi soyayya da ita saboda ita ta zaɓe shi. In bata zaɓe shi ba, ba zai zo gunta ba. Ba zai ce yana son ta ba. Sai ta ba shi fuska ne zai zo gunta. Wannan na biyu kenan. Na uku shine kar ka yadda ka gina mace fiye da tsarinka ka ce kuma za ta yi maka biyayya. Misali, ka ɗauki mace very high, ka yi sponsoring ɗinta tana makaranta. Kai kana da diploma, ka je ka yi sponsoring ta tana degree, ka yi tunanin cewa in ta dawo za ta yi maka biyayya. You understand? Kai kana da iPhone, kai kana da Android phone, kana da Infinix, ka je ka siya mata iPhone 17, ka yi tunanin cewa ba za ta rabu da kai ba. Kar ka gina ta ta wuce matsayinka. Idan ka gina ta fiye da matsayinka, za ta watsar da kai ta koma wancan wanda ya fi matsayinta. Haka mace take. Da zarar mace ta fi ka da waƴansu abubuwa, you understand? Da zarar mace ta fi ka da waƴansu abubuwa, to mace ba abin da ya shafe ta, ta rabu da kai ta koma gun wancan. Na farko kenan. Na uku kenan. Na huɗu shine da zarar kuna soyayya da mace ka ga ba ta girmama ka, kar ka yi kuskuren ci gaba da wannan soyayyan. Gara ka ja baya. Shi abu mafi muhimmanci a soyayya shine girmamawa. Da zarar ka ga ta daina girmama ka, gara ka ja baya ka kama mutuncinka da ka ci gaba da soyayyan da ba a girmama ka. Ba ta taɓa son ka ba. Idan mace ba ta son ka, ba ta girmama ka ba, ya kamata ka san wannan. Wannan na uku kenan. Na huɗu kenan. Na biyar shine kar ka ɗauki mace first ka sa kanka na biyu. Ka sa sana'anka first ka sa mace na biyu, to za ta girmama ka. Idan ka sa ta na farko ka sa sana'anka na biyu, za ta rabu da kai ta koma gun wanda ya riƙe sana'an shi na farko ya riƙe ta na biyu. Kullum ka sa sana'anka shine na farko fiye da ita, to za ta yi respecting ɗinka. Za ta ɗauke ka da muhimmanci. Za ta ce wannan ya san me yake yi. Ina da littafi guda bakwai: dokokin soyayya, yadda za ka fahimci mace, yadda za ka fahimci rayuwa, yadda za ka gyara kurakuranka a soyayya, soyayyan tazara, soyayyar aure, yadda za ka samu kwarjini, yadda za ka fahimci rayuwa, yadda za ka tare mace a hanya. Ɗauki namba na a sama ka min magana a WhatsApp. Zan gaya maka kuɗin littafin in sha Allah.